Gabana dakta ya cika. Ina daga cikin wanda suke zaune suke kan dakta lokacin da ya numfashinsa na ƙarshe. Allah shi ne shaida, abin da zan faɗi ba wai zan faɗi don ka yabe shi ba ne, a'a, wai ka fahimci cewa lallai mu yanzu mutuwa ma in ma ko ma ta me ya mutu, mu yanzu kawai gode ma Allah muke yi sakamakon irin abin da muka gani. Tunda ni a gabana ya rasu, kunnuwana da kunnuwan Muhammad ɗansa da ma wasu daga cikin 'ya'yansa wanda muke tare a ɗakinsa, wallahi al'azim sun ji lokacin da dakta ya furta kalmar shahada. Yana furta ta ne don hankalinmu ya tashi. Ni sun kira ni wajen ƙarfe 10 na dare, na yi gaggawa na tafi gidan naje na same shi a halin da hankali na ya tashi, kusan na fara samun ma kamar wani yanayi. Na ce lallai mu tafi da dakta asibiti. To shi Muhammad da dakta ke jingina a jikinsa akan cinyoyinsa yana ta ƙoƙarin cewa to a sa mai kaya mu tafi. Hankalin mu ya tashi. Wallahi azim lokacin da dakta ya furta kalmar shahada, a lokacin da duk hankulan mai dawo jikinmu, sai kowa ya fara kuma kalmar shahada, ana cewa to ka faɗa, ana yi, kuma bayan shi ya fara faɗa ya nabbaha mu. Wallahi azim abin da kunnuwa na suka ji kenan. Wannan rantsuwa nake da girman Allah, Allah shi ne shaida, ko Muhammad shaida ne, da wasu wanda su suka ji wannan. Wallahi azim kunnuwa na
Allahu akbar. Yan uwa, kada ku manta ku share wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.